In kai ka san halin fada, akwai lokacin da bafade zai tashi ya zagi kowa har da sarkin, kuma dole a yi shiru. Suna yin haka a fada, sai in baka san fada ba. In ran shi ya ɓaci, sai tashi ya zagi kowa har sarki, ya ce, "Mai martaba, kai shiru." Sukan yi haka. Har dukan sarki sukan yi fa. Duk abin fanko ne kawai a waje, kuwa ke wa faka-fakan banza. Sarki abin nan sai saka shi a ɗaka, tsofin fada su yi mishi dukan tsiya. So su naɗa mishi rawanin kuma ya fito. Na.
Malam, can idan aka ce Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, aka ce matsoraci ne a can wurin. Nan jarumtaka ta fito fili a nan.
Yauwa, nan jarumtakar shi ta fito.
Eh. Tare za a iya kashewa da shi.
Eh, shine yawa gashi nan ɗin ma. Mene? A yanzu ne ma suke yi. A yanzu ne ma suke. Musamman galibin matasan sarakuna, in aka sa su da duniya a kansu, da daddare zai ɗauki mota ya tafi yawo, su kuma sai su bi shi, sai su ga yana zuwa inda zai zuba wa da sarautar daraja. Sai su yi mishi nasiha, su yi, su yi yaƙi. Sai saka shi a ɗaka waɗannan dattawan su yi mishi dukan tsiya. Sai zauna, duk abin da yake so za su kawo mishi na, amma ba zai fita ya zubar musu da girman su. Dan su suna ganin sarautar ba shi kaɗai yake yin ta ba, har da su, su ma custodian ne na sarautar. Don haka dole su kiyaye darajarta. Gargajiya, ai gargajiya matsala ce ita kanta malam. Allah ya kyauta. Jama'a kun ji, to shine nan kun ga wannan kaɗai na ƙara bayyana darajar Sayyidina Abubakar. An shaƙe Abubakar ne fa za a kashe shi. Ai, Annabi.